أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To jama'a, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun samu mun gayyaci wannan bawan Allah don ya zo shi ma ya bayanin halin da suke ciki a wannan ƙasa tasu ta Palestine. Kuma alhamdulillah, tun jiya muna tare da shi, mun je gidajen talabijin da rediyo, ya yi bayani asalin matsalar da kuma abin da suke kai na gani yadda za su samu wato sauƙi a wani al'amari. Kuma ya bayyana abin da suke buƙata daga musulmi, kowa ya sa bakin shi. Na farko da tsayar da wannan yaƙi, na biyu a zauna a ba kowa haƙƙin shi, wanda kowane musulmi yana iya taimakawa, ga kuma addu'a da za a yi. A game da abubuwan da muka yi namu ba bai shafe shi ba, wato shine abubuwan da muka nema na taimakon da za a kaddama musu, domin shi ambasada ne, amma liman ya hau ya zo zai muku ɗan bayani kaɗan yadda za mu ci gaba da wannan aiki, domin akwai ƙungiyoyin da aka yadda ma su kusanci wurin da za su iya ba da taimako. Sai muka zaɓa, muka ga wanda muka samu amincewa, muka yadda da ƙarfinsu da iyawarsu, wanda ta hanyar su ne za mu bi, insha Allahu, mu isar da abin da jama'a kuka taimaka kuka bayar. Amma shi ambasada ne, al'amarin shi bayyana ma mutane yanayin siyasa da kuma ta hanyar siyasa da za a iya taimakawa. Yanzu nan da muke zuwa ke gaya mun mutanen da aka kashe fa sun fi 5,000. Cikin 5,000 ɗin nan har yanzu wajen 2,000 suna ƙarƙashin ƙasa, wato an rusa gida da su, ba iya ma isa a ciro mutum. Wannan rusa gidan da suke yi fa, wani lokaci yara ma suna nan da rai, a hankali a hankali don rashin iska da ruwa mutane ke mutuwa, domin ba sa yadda a shiga da ƙarfe wurin nan, ba sa yadda a ce suna da tractor da wani abubuwa. Wato mutane ne dai, kamar yadda kowa ya faɗa, suna cikin kamar kurkuku. Mutum miliyan 2 da wani abu a kai, an zagaye su, an hana su abinci, an hana su ruwa, an hana su duk wani abu da ka sani na walwala. Domin me? Domin suna yaƙin wayanda suke cewa suka kai musu hari. Kuma mun san ƙasashen Turawa yadda suke ba su gudunmuwa. To mu ma ya kamata mu yi duk abin da za mu iya na taimakawa nan bayan Allah, ya zama wajibi, domin yadda yake a fiƙihunmu, in na kusa ba su iya yi, masu bin su ya zama wajibi a kansu. To haka ke ta tafiya har ya zo muna wajibi mu yi su abin da za mu iya na taimakawa, mu ga Allah ya ɗauke musu wannan bala'i da ya sauka a kanmu gaba ɗaya. Tunda duk da ake kashe maza da yara da ƙanana a irin wannan hali, an jefa bom a cikin ƙasar nan cikin sati ukun nan fiye da abin da Amerika ta jefa cikin shekara 20 a ƙasar Afghanistan. Kuma kuna ganin irin ɓarnar da aka yi. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, mutane sun ba da ansa, sun ba da taimako. Mun san halin da ake ciki na rashi a ƙasa, amma duk da haka mutane sun ansa wannan kira. Muna musu godiya, muna roƙon Allah ya zama wannan fi mizani hasanat, kuma ya zama sababi wasila. Allah yake ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku nemi tsani, Shine wasila. Ku nemi abin da za ku kaddama wurin Allah, kuma ku yi jihadi a tafarkin shi, la'allakum tuflihun, ko da za ku samu nasara. Muna fata wannan abubuwan nan da mutane suka kaddama ya zama muna wasila wurin Allah. Allah ya ɗauke muna abubuwa da muke fama da shi a ƙasar nan, domin mu ma ba mu tsira ba. Yanzu haka akwai da yawa mutane wanda ke an kama su, akwai mutane wayanda yake suna asibiti kwance ba abin da za su iya biya. Akwai dai abubuwa gashi nan. Muna roƙon Allah da wannan aikin alheri da muka yi, Allah ya ɗauke mana wannan wahala da muke da shi a cikin ƙasar nan, kuma ya haɗa kanmu, ya nuna mana hanya madaidaiciya. A wannan yaƙi da ake na Falastin, akwai wata risala da suke ƙoƙarin nunawa. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana, domin u'tiya jawami alkalim, wato yana iya magana a dunkule mai ma'ana mai yawa. Yake cewa alharbu khud'a, alharbu khud'a. Yana daga cikin ma bayanin a bar shi haka nan ka a fassara shi. Wato suna yaƙin mu ta hanyoyi iri-iri. Na yi mamaki jiya ɗin nan, jiki na yi sanyi ƙwarai da gaske, jiki na yi sanyi. Domin me? Wannan bawan Allah nan shine wakilin duk wani Falastin da ke cikin wannan ƙasa, duk wani Falastini. Bayan haka ma ambasada ne wanda yake sun ba shi ikon ya ɗauki wato wani hukunci da ya shafi ƙasan Falastin ba tare da ya koma wurin shugaban ƙasan ba. Wato ambasada mai cikakken ƙarfi, mai cikakken, to Allah ne kaɗai ke da cikakken iko. To kawo shi nan Kaduna, kuma muna fata sauran garuruwa kamar Kano, Maiduguri, Sokoto, su ma su kira shi, su karrama shi, kuma yi mutane bayani. Wato ba ƙaramin aiki muka yi ba, domin mun nuna mishi mu jama'an nan muna tare da su, ko ba haka ba?
Haka ne.
To muna kiran gwamnatin tarayya, kamar yadda ƙasar Indiya, wadda yake mun santa, musulman da ke cikinta ma ba su tsira ba, amma me ƙasar Indiya ta ɗauki dala miliyan 30, dala miliyan 30 na kayan magani ta aika Egypt, za a kai ƙasan Gaza wurin Palestine, daular da yake ba mata musulmi ba. Mu yawan munnan da irin wannan musiba da ta shafi insaniya, wato ta samu ɗan adam, me yasa hukumar mu ma ba za ta kai nata gudunmuwa ba, a kai ma mutanen nan gudunmuwa? Wani zai ce, to ai gashi ma na gida ba a yi ba. Eh, na gida ba a yi ba, kuma muna zargi ba a yi ba. Amma me na gida, ita hukuma ta federal da ta state da local government suna tare da mutanen, ko ba yi musu ba, ɗaɗɗaya ɗaiɗai ana musu. Wayancan fa an zagaye su, an zagaye su. Ba kawai zagaye su ba, ana jefa musu muyagun bama-bamai. Yanda aka ce ma duk bom ɗin da aka ta ƙerawa ake so a gwada shi a gan shi, a nan Gaza ake jefa shi. Wani bom ɗin an jefa shi, aka ce za ku ga wani baƙin duhun hayaƙi ko kamar hadari ko. To duk abin da aka jefa a ƙasan nan narkewa yake yi. So wasu mutanen ma ba za a gansu ba. Muna kallo, muna kallo ana wannan crime against humanity. Wannan jarima ce, ba wai diddal bashar, wanda yake abun ya yi tsanani har ƙasashen shugabannin ƙasashen Larabawa da ma an san su da ko kawaici ne ko tsoro ne, ban sani ba, su ma sun fara magana. Amerika ma mutane da yawa, da Yahudawa da Kirista da Musulmai, duniya gaba ɗaya, Philippines, Malaysia, Kai ka faɗi duk garin da ka sani, mutane sun tashi sun ce suna tare da wayannan mutane. Mandela tuntuni ya ce shi 'yancin da ya samu bai cika 'yanci ba matukan mutanen Falastin ba su samu 'yanci ba. Mandela. Jimmy Carter, shugaban America, an ce saura shekara 1 cika shekara 100, ya yi littafi ya ce Falastin ana son zaman lafiya ne, ba mulkin wariya ba. Sai Yahuda suka mai ca, ya za ka ce haka? Sai ya ce mulkin wariya ne a ƙasan Falastin na ainihin wariyan, kuma matukan ba bar wannan mulkin wariya ba, ba a samu lafiya a wurin ba. Yana nan da rai yanzu. Haka kuma an samu wani shugaban ƙasansu, Ehud Barak, yake cewa gaskiya abin da suke yi wa Falastinawa wannan ƙasa, in ya ci gaba ba za a samu zaman lafiya ba. Wariyan ya yi kai inda ya kai. Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce mana laisu sawa'a, ba dukansu ɗaya ba. Akwai Yahudawan da suka ce su kai ƙasan ma ba su yadda ba. Allah yadda ya kore su daga ƙasar, sun ce sun yadda da hukuncin Allah, Allah bai ce su yi daula ba. Akwai su. To kun ga kenan in an duba ta wannan fuska, abu ne na insaniya, abu ne na ɗan adam, ana cin zarafin ɗan adam. To ya kamata dukkanmu, da musulminmu da wanda ba musulmi ba, mu haɗu mu ga cewa an bar wannan zalunci. Domin ko in muka ga ana zaluncin nan muka yi shiru, to ka sani tabbas naka na zuwa. Amma mu haɗu, shi yasa muka haɗa shi da fastoci Kiristoci, muka kira su, suka yi ya musu bayani, kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Haka kuma duk garin da ya je muna ƙoƙari a haɗa shi da irin su, su mai bayani cewa a cikinsu akwai Kirista. Gaza ɗin nan da aka kewaye ta ana jefa mata bama bamai don suna ce akwai 'yan ta'adda, cewa Hamas 'yan ta'adda ne. Sai gashi ni kaina na yi mamaki, ni kaina. An ce an jefa ma asibiti na Missionary Baptist, an jefa mishi bom ya kashe mutane, kuma Kiristoci. To sai a tambaya ce, inda mutanen nan 'yan ta'adda ne, mun san yadda 'yan ta'adda suke, shin za su bar wani mai addini daban har ya gina masallaci, ya gina makarantu, ya kuma yana da mutanen shi 'yan ƙasa a zaune, za a yi haka? Kun gani, ashe dajjalanci ne, dajjalanci ne. Abin da yake na Turawa da ya bayyana na dajjalanci bai iya ba ya kidaya shi. Wannan labarun da kuke ɗauka, duk abin da kuka ji ya fito, Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, ku yi me? Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wallahi ya bayyana. In ka ji ana maganan wayannan jaridunsu maƙaryata ne. Akwai wata wadda ake kullum mutane na kallanta, suka ce masu ba da labarin su kwanta, su kwanta kamar ana jefa bom. Ashe ba san wani yana ɗaukan hoton ba, CNN. Ashe kenan mutane na makaryaci ne. Mu a musulunci da ka jarraba mutum da ƙarya sau ɗaya, to ya zama kazzab, makaryaci ne, har abada ba ɗaukar labarin shi. Saboda haka kakkaji wani labari CNN ko BBC ko Voice of America ko ina, dukkan su kakkaje kawai ka ɗauke shi sai ka bayyana hakika gaskiya ne. Shi yasa muke kira mu ma jaridunmu su tashi sun ka faɗan gaskiya, sun ka nuna gaskiya. Ba muna niyya ne wai a kawo fitina cikin mutane ba. Abinda muke so shine mutane su san gaskiya, domin ita gaskiyan kamar yadda su Kirista ke faɗa a cikin Bible cewa gaskiya ita ce za ta tsirar da kai. To mun ka riƙe gaskiya, mun ka faɗan gaskiya, sannan musulmi ba ya ya ta'addanci ba. A jihadin musulunci ba kashe mata, ba kashe yara, ba kashe dabbobi, kai itace ma ba ƙona itace. Wannan bama baman nan da ake sakawa in musulunci ne bai halatta, ko da musulmai ke yin irin wannan yaƙi ba za mu yadda ba. Kuna gani a nan ƙasar Nijar an ce an yanke mata wuta, an yanke mata me kuma an kulle me. Wannan ba yaƙi musulunci ba ne, kuma mun yi magana, muna kiran kuma gwamnati kafin ma mu je nesa ta buɗe boda tsakaninmu da Nijar, a mayar musu da kuma wuta. Wutan na alkawali ne, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud uhilla lakum bahimatul an'am zuwa ƙarshe. Ya kuma wanda ku yi imani ku cika alkawalanku.
Cika alkawali wajibi ne. Saboda haka, kamar yadda muke kiran gwamnatin Isra'il ta buɗe ma mutanen Gaza boda, su ma su zama mutane 'yantattu, haka muke kiran gwamnatinmu ta buɗe ma mutanen Nijar boda, su ma su zama 'yantattu, a bar ƙuntata musu, a mayar musu da wannan wuta domin a samu zaman lafiya. Amma duk wannan hanya na ƙuntata wa al'umma bai kawo zaman lafiya. Abinda shugaban Amerika na da Barack Obama ya faɗa kenan wannan satin, yake gaya wa ƙasar Isra'il, ya ce ƙuntata wa mutanen nan da kuke yi ba abin da zai ƙara sai ƙara musu ƙarfi, kuma ƙara nisanta yin ƙofan yin sulhu. Saboda haka ku bar wannan tsanani. Mu kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke gaya ma: fa bi rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ka kasance ba da ban wata rahma ta Allah ba mai kaushi, to da mutane sun watse sun baka. Saboda haka abin da Isra'il take yi ba wanda ya yarda da shi, ba addinin da ya yarda da shi. Saboda haka mu yi duk abin da za mu yi don Allah ka ku gaji, mu ga cewa wannan zaluncin da ake a duniya an bashi. Mu kuma da fatan tsaya wannan da muka yi shine jihadin mu, da fatan kuma da shi Allah ya duba ya muna rahama, mu ma ƙasar nan mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali, kuma Allah mu bauta mishi kamar yadda yake so. Domin Allah in ana tashin hankali ko ibada ba a yi. An ce as-salatu imaduddin. Allah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ita ce imaduddin. Tun ana cikin rikici ko sallah ba ya tsayar da ita. Shi yasa Allah ya ce in kun samu natsuwa to ku tsayar da sallah. Ashe sallah in ba natsuwa ba iya ma sallah, sallan ma zaka kasa. Saboda haka kuma ba taɓa roƙon Allah da wani abu da Allah shi fi so cikin addu'a da zaka yi kamar a nemi Allah zaman lafiya. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah zaman lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin ƙasashen mu gaba ɗaya. Ba tare da tsawaitawa ba zan tsaya a nan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masha Allah.